Assalamu alaikum a ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban jerin gwanon karatuttukan da muka kira English Formula. Kuma wannan shine English Formula 26. Kuma a English Formula 26 za mu yi dubi ne akan asking for things, wato tambayar abubuwa, kayayyaki. Kuma za mu yi haka ne ta hanyar idan muka ba da misali ƙwaya biyu, sai mu ku amfani da hoton da zan sa, da muka sa a ƙarshen bidiyon nan, domin mun shiga aji ranar Laraba a tattauna, a yi amfani da shi domin kwatanta irin wannan aikin. Amma wannan za mu yi shi ne don mu ba da pattern, wato salon da ya kamata kowa ya yi training da shi, ya rubuta aikinsa akan exercise book, ta yadda daga an shigo cikin aji, daga abin ya cije wa mutum, sai ya amfani da wannan ayyukan da ya domin ya zamanto ya ba mu amsa. Ok, to mu je zuwa asking for things, wato tambayar kayayyaki ko abubuwa. Kuma a ƙarshe mun sa kayayyakin da muke so mu amfani da su su ne kayayyakin da ke cikin kitchen, wato madafa. Have you got a cup? Have you got a cup? Kina da kofi ko kana da kofi? Yes, I have. Eh, ina da shi. In kuma baka da shi ko baki da shi, sai ki ce min "Sorry, no, I haven't." Afuwa, a'a, bani da shi. Sorry, no, I haven't. Afuwa, a'a, bani da shi. To, za mu yi amfani da wasu daga cikin kalmomin nan da muka rubuta, mafi duk kalmomin da muka sa a cikin nan, domin mu yi amfani da su, amma za mu sanya hotonsu. Akwai scale, wato skeli da ake auna nama, ga masu halin kicin ɗinsu har da skelin auna nama domin a auna wani abu da aka ba da ma'aunin abin da ake so amfani da shi, ko don yin meat pie ko wani abu. Da akwai storage jars, kwalabe da ake sanya kamar sukari ko ganyen shayi. Akwai kettle, buta ko ta shayi ko kuma wadda ba ta shayin ba, musamman dai ta shayi, ta dafa ruwan zafi ko ta shayi. Akwai fork, wato cokali mai 'yan yatsu. Akwai colander, wato ainihin matsana kenan ko matsani. Akwai spoon, cokali. Akwai plate, wato ɗan faranti. Akwai knife, wuƙa. Akwai scissors, rariya. Akwai vegetable peeler, wato abin fere kayan miya. To, abin lura a nan, duk wannan kalmomin da na faɗa, wanda ba ku gane ba, ku duba ƙarshen bidiyon, ku kalli hoton, za ku gane. Wataƙila ko ban faɗe shi yadda Hausar ku da kuka iya ganewa ba ne, ko kuke amfani da ita a yankin ku. Saboda haka a ƙarshe sai in ce me? Use the picture to answer the rest. Ku yi amfani da hoton nan domin ku ba da amsoshi, sauran amsoshin ku rubuta su akan exercise book ɗinku, ta yadda abin da ya rage, daga mun shigo aji ana yi muku tambaya, daga an wa mutum tambaya, in ya samu ya ɗan cije, sai ya koma cikin wannan aikin nasa, ya maza ya kalla ya ba mu amsa. To, da fatan shi ma kun fahimci wannan English Formula 26 ɗin. Kafin English Formula 27, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.